Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A cikin daurewa irin na mai jin jiki sosai na buɗe bakina a hankali na ce mai, tare da ƙoƙarin nuna gurin da aka yi min aiki na ce, ciwo, zafi. A hankali tare da ƙara lumshe idanuwana a hankali. Ji ya yi tamkar ya rungume ni don wani irin tausayina da ya tsirga mai a zuciyar shi. Kamar a ce ya mayar da ciwon a kan shi. Wannan yarinyar da take ta wahala ta huta haka nan. Kusan wata 7 mutum yana ta wannan irin wahala haka ba hutawa. Hannun shi ya miƙa ya riƙo hannuwana yana cewa Ubangiji Allah ya baki lafiya. Jin jikin nawa bai da wani ƙarfi ya ƙara saka shi a cikin ruɗani. Ya lumshe idanuwan shi tare da ɗan jinƙe hannun nawa a cikin nashi. Ya kai wani lokaci riƙe da hannun nawa yayin da idanuwana suke a lumshe. Sai dai zuciyata tana nuna min cewa ƙila mutuwa ce zan yi. Wannan irin ciwo haka? Muryar shi na ji yana cewa ina ne ke miki ciwo yanzu Minat? Na kasa ya buɗe baki na ba shi amsa sai dai gurin tiyatar da na nuna mishi. Ya Allah ya baki lafiya ya ba wa dukkan musulmai. Daga bayan shi Gwaggo Abi ta amsa mishi da amin ya Allah. Tare da ƙara shigowa ɗakin ita da maman biyu. A hankali yake zare hannun shi daga cikin nawa yayin da ban saki hannuwan nashi ba. Da sauri ya juyo yana mai kallo na sai ya ga hawaye suna zubowa daga idanuwana. A take tsigar jikin shi ya tashi shi ma idanuwan nashi suka kawo ruwa ya ɗan fara ƙwalla. Gwaggo Abi ce ke cewa haba dai mai sunan malam ai yanzu an ga sauƙi alhamdulillah. Dan ga shi har tana magana, ita ce ma fa ta damu da yin sallah. Ita ce ma fa ta tada mu yin sallar asuba yau ɗin nan. Yanzu ai alhamdulillah gaskiya. Gurin aikin ne nake ganin ya mata tsami. Yana damunta don haka muka kwana da ita a daren jiya tana mana ƙorafi akan gurin na ciwo. Idon shi ƙyam a kan likita. Idon shi ƙyam a kaina ya ce zan ga likita in mishi complain idan ya shigo da safen nan. Maman biyu ta ce sun ce yau da safe mu yi mata wanka ko jikin nata zai ɗan yi mata ƙarfi ai. Da sauri ya juya inda maman biyu take yana cewa a haka za a yi mata wanka mama? Ta ce insha Allahu a cikin hikima da dabara ai za mu yi mata wanka. Mama ta ce ni yanzu wallahi yaran ma sun fi bani tausayi. Saboda rashin samun kulawar uwa da ba su samu ba. Ka ga har sun ɗan rame wallahi. Still hannuwan shi suna riƙe da nawa yake cewa zan ga likita. Idan akwai abin da ya dace a saya musu sai a sayo musu. Ya ɗan duko gab da fuskata yana cewa sannu kin ji? Bari na je na ga likita na dawo yanzun nan. Bai daɗe da fita daga ɗakin ba da taimakon wata nurse suka yi min wanka, inda suka canza min zanin da ke a jikina. Da na saman gadon da nake a kwance. A saman kujerar roba fara nurse ɗin ta saka suka ɗora ni a kai. Ruwan Lipton suka bani a baki a hankali ina ɗan kurɓawa. Abin da ba su sani ba shine ɗakin nake gani yana ɗan juya min a hankali. Shigowar likita da Yaya Abubakar ne suka farga da irin halin da nake a ciki. Likita da shi ne suka mayar da ni saman gadon inda ba ɓata lokaci. Na lumshe idanuwa na sai barci. Dukkansu suna tsaye a kaina inda likita ke faɗa musu cewa kada su damu. Stress ne ke damuna ba komai ba. Ai tunda har an kai insha Allahu komai, tunda an kai iwar haka insha Allahu komai ya wuce kenan sauƙi zai shiga a hankali. A haka sauƙi ya dinga shiga ta a hankali har ta kai ina iya sauka da kaina daga gado. Zan kuma iya ɗan zaunawa na ba wa yara nono su sha. Ni ce da kaina na roƙi Yaya Abubakar da ya koma gurin aikin shi haka nan. A lokacin Lami 'yar aikinmu tana gurina kuma A lokacin Lami 'yar aikinmu tana gurina kuma kun san cewa za ta faɗa wa su Salawatu uwar ɗakinta. Ta shigo kawo mana abinci saboda Ramatu ba za ta samu zuwa ba don Amir yana fama da zazzaɓi kwana 2. Don haka Lami ta ce za ta zo don ta duba jikina. Dama mun san da cewa tana musu leƙen asiri ita.
Zuwanta ya yi daidai da shigowar Yaya Abubakar shi da wani abokin aikin shi Aliyu. Ina zaune ina ba wa Amira nono wacce na ji an ce sunan Mama Saratu aka saka mata. Wai don tana da haƙuri sosai ita ba ta kuka. Sam, ko nono sai an kawo ta a bata. Shi ne yaya yake cewa ta ci sunan Mama Saratu, don ita ta biyo kenan. Ya shigo ya same ni a zaune yau har da ɗan riga na saka a jikina. Na ɗan saka hula a kaina. Fuskar shi ɗauke da murmushi tun a ƙofa da ya hango ni a zaune ina ba wa yarinya nono. Jikin sanye da shadda gizna mai ruwan light green. Ɗinkin shi iya cinya kawai. Kan shi babu hula amma ya yi sabon aski. Sajen fuskar shi ya ɗan kwanta mai lif a fuskarsa gwanin ban sha'awa. Yana shigowa muka gaisa da abokan tafiyar shi da sauran mutanen ɗakin da suka samu. Yake cewa yau kan alhamdulillah. Inda wayan shi ya fara ringing a cikin zancen shi na gane cewa da 'yan gurin aikin su yake waya. Yana gamawa nake ce mai amma ya kamata ka koma haka nan don kada a samu matsala a gurin aiki ko yaya? Irin yadda na yi magana a cikin ɗan langaɓe kai ya sa shi yin murmushi tare da cewa ke nan har kina ganin kin samu lafiya zan iya tafiya ko? Sai da na yi ‘yar daidaituwa na ce ga dai jama'a ai insha Allahu ina samun kula yadda ya kamata. Don yanzu ina jin sauƙi sosai don ɗazun har da ɗan round na yi zuwa compound ɗin asibitin. A tare suke faɗin masha Allah ai ko abu ya yi kyau wallahi. Aliyun Jos yake ce min sannu kin ji madam Allah ya tsare gaba. Na ce a hankali amin. Duk a lokacin Lami 'yar aiki tana maƙe a gefe guda kamar wata marainiya. Tafiyar su Yaya Abubakar ba da daɗewa ba ita ma take cewa za ta tafi. Na yi mata godiya ta tafi. Suna fita na miƙa yarinyar gurin gwaggona na ɗan miƙe a tsaye a hankali. Na koma saman gadon na kwanta. A hankali na lumshe idanuna inda abubuwa da dama suke min yawo a cikin raina. A hankali na nisa ina cewa Gwaggo, zaman asibitin nan ya ishe ni wallahi. A ce mutum bai da ikon ya ɗan motsa ko kaɗan sai bisa dokar likita, ni da an sallame ni. Ni gida nake son zuwa can gurin 'yan uwana wallahi. Muryar gwaggona tana cewa kada ki fara shi don kin san yanzu idan kika ce gida za ki tafi, hankalin mijinki zai kasu kashi uku. Ke baya nan baya can ƙasar. Ibo baya can ƙasar, baya nan gari kuma gurin iyali ga kuma ke kin koma gida. Kafin na ba da amsa Anty Amarya ta shigo ɗakin sallama ɗauke a bakinta. Daɗi da murna ne suka rufe ni wanda ban san lokacin da na fara kuka ba. Mahaifiyata ce da sisters ɗina su biyu sai momi kishiyar anty. Kuka kawai na saka musu don sai na rasa ma me zan yi a lokacin. Su ma ɗin kukan suke yi a cikin tausaya mini irin yadda suka ga na rame na koɗe. Na zama wata 'yar feu da ni. Yaran suka bi da kallon mamaki suna ɗaukar su a cikin sha'awa. Anty Amarya wacce ita ma ciki ne da ita shi ne ma ya hana su zuwa da wuri don an mata ƙarin ruwa a lokacin da na haihu. Uncle ɗina sai addu'a yake min tare da ƙara kwantar min da hankali. Yana cewa, Minat kin yi ƙoƙari wallahi irin yadda muke ta samun labarin jikin nan naki ba daɗi wallahi. Ga shi ita kuma wannan ba ta da lafiya ta kuma ce wai sai ta zo. Daga gurin da Momi take zaune ta ɗan watsa wa uncle harara wai don me zai yi magana anty. Tamkar bai ganta ba ya ci gaba da zancen shi da yake yi yana ƙara kwantar min da hankali. Duk zancen da ake ta yi a ɗakin ana mai da bayanin irin abubuwan da suka faru a baya. Mahaifiyata da ‘yan uwana sun ƙura min ido duk tausayina ya kama su. Ba a wani daɗe ba Yaya Abubakar ya iso yana cewa a cikin muryar nan nashi, kuna tafe shi ne ba ku faɗa mana ba, mu san da zuwanku. Uncle ya ce haba wanda ba su da kwanciyar hankali. An kai wani lokaci muna tare da su a asibiti inda mamana ta ba wa babana waya. Muka gaisa da shi yana ta saka min albarka. Zuwa wani lokaci aka yi musu jagora zuwa gida. Wannan ne karo na farko da ‘yan uwana har da mahaifiyata suka zo inda nake aure. Sam ba su so su tafi ba. A nan suka so su kwana da ni amma sai ake faɗa musu cewa ai ba a barin mutane da yawa a asibitin. Ko su Gwaggo don likita yana abokin yaya ne aka bar su har su biyu. Suna a faɗina ba tare da damuwa da rashin zuwa taron su da mutanen gidan ba su yi ba. Rashin zuwa taron su da mutanen gidan ba su yi ba. Alhamdulillah, don Baba Ramatu mace ce mai mutunci ga kuma fartu, wacce kusan tana gidan suna ta fama da ɗawainiyar baƙin da suka shigo.
Tun bayan dawowar shi gidan yake hango wani gani-gani da suke mai a gidan. Amma sai ya kau da kai don akwai baƙi a gidan lokacin. Kwanan su Mama 2 suka juya suka koma gida, sai dai an bar min sista ɗina a nan, za su ɗan kwana 2 da mu. Don su taimaka min da abubuwa saboda ita Hauwa ta gama secondary, ita kuma Rabi'at suna hutu ne tukun. Kamar matan Yaya Abubakar suna jiran baƙinmu su tafi ne, ai ko sai suka saka fitina. Yana falo da daren ranar yana kallon news a tashar NTN. Sadiya ta zo ta same shi tana cewa dama muna son magana da kai ne. Da farko ban so na saka bakina ba amma yanzu na gane cewa abin ya yi yawa wallahi. Ƙiri-ƙiri ba ka iya ɓoye komai da ya shafi Minatu a gidan nan sam, na kasa fahimtar me kake nufi da hakan. Yanzu har Minatu ce za ta kafa maka dokar cewa wai ka koma gurin aikinka ka bar mu? Takaici da haushin zancenta ne ya rufe shi lokaci guda. Sai ma ya rasa me zai ce. Cike da ƙurewa ya ɗago fuskar shi a ɗaurare ya ce mata, wai Sadiya kina da hankali? Ya ce da girmanki da shekarunki har kike wannan zancen haka kamar wata mara wayo. Ni ne mace har za ta bani doka ko oda akan abin da zan yi wa rayuwata. Wani dogon tsaki ya ƙara ja tare da mayar da kanshi a TV. A kan tibin falon yana mai ɗan kaɗa ƙafar shi a hankali saman tebur ɗin da ke gaban shi. A take cikin nazarinta sai ta ga ba ta yi wa kanta da shi mai gidan ba adalci. A tsawon ɗan zaman da suka yi da shi ya kamata ta san abin da zai iya da kuma wanda ba zai iya ba. Dan shi mutum ne wanda bai ɗaukar raini ga mace ko kaɗan. Sannan kuma irin mazan da ko da an musu asiri baya kama su. A take jikinta ya yi sanyi don ba ta yi mishi adalci ba ko kaɗan. Kamata ya yi da aka faɗa mata abin da Minat ta ce wai ya wuce ya bar su don ba a gida take ba tana asibiti ita. Shi ne take musu baƙin ciki su da suke tare da shi suna tare da shi. Don ita ma Salawat ce ta same ta da zancen, inda ta juya maganar kan ƙarya da gaskiya. Ita kuma bata tsaya nazari ko bincike ba, kishi ya rufe ta, ya turnuƙe ta kawai ta same shi da zancen. A take nadama ya kama ta, ta ɗan ɗago kai tana cewa don Allah ka yi haƙuri. Wallahi raina ne ya ɓaci ban tsaya na bincika ba. Sai kuma ta yi shiru ba tare da ta iya ƙara furta komai ba. Shiru suka yi sai zuwa can ta ji muryar shi yana cewa bari ki ji, in dai aka ƙara irin wannan gulmace-gulmacen ba zan ƙyale ku ba gaba ɗayanku sai ranku ya ɓaci. Shiru dai tana sauraron shi duk hankalinta a tashe don ya daɗe rabon da ta ga ɓacin ranshi a kanta irin haka. Jikinta a sanyaye ta miƙe ta bar falon zuwa ciki fu inda ya raka ta da hararar takaici. Washegari ya zo da safe don duba mu, a ranar ya sami Amira tana kuka saboda mura ya kama ta sosai. Ganin ita ce ke kuka yake cewa yau me ya samu mamata, tun a ƙofa nake jin kukanta. Gwaggo ce ta ba shi amsa da cewa yau mura ke damunta shi ne take kuka. Ya karɓe ta yana ɗan mata wasa a cikin ikon Allah. Sai yarinyar ta yi shiru har da ɗan barcinta a hannun shi. Kamar ta san cewa shi ne mahaifinta, a nan su Gwaggo suka dinga mata sharri. Wasan jika da kaka. Yaya Abubakar ya ce zai tambayi Fatima maganin mura da ta ba wa ‘yarta kwanaki da mura ya damƙi yarinyar sosai. Ya ce idan ma dai ya rage ai sai dai ta ba mu mu sha kawai. Wani iri ya ji a ranshi don ganin cewa ni free nake ko da yaushe. Don idan Fatima ce ko sunan maganin ba za ta yarda a tambaye ni ba balle har ta ce a kawo mana wanda suka yi amfani da shi. A hankali ya shimfiɗa yarinyar daga gefe na sannan ya jawo kujerar shi zuwa bakin gadon da nake zaune. Ya ce rannan da na zo nan kike cewa na koma gurin aiki, da waye da waye a ɗakin nan? Na lissafa mai su har da Lami, ni a zatona zai ce ko hankalina baya tare da ni. Ban san ko su waye a ɗakin ba saboda ciwo. Amma sai na ji ya ce okay okay, Lami ce ta kai zancen kenan ko? Ai ko za mu haɗu da ita. Tunda ta ce gulma ta iya, ta kai ƙarshe kenan. Na yake ba mu labarin abin da ta yi mai. Inda Maman Biyu take cewa wannan Lami ɗin dama akwai gulma sosai. Haƙuri na ba wa yaya don kada ya hana ta gurin samun abincinta. Alhamdulillah yanzu na samu sauƙi sosai, na kuma gode wa Allah da ya sa yarana suka samu kulawa na musamman daga 'yan uwa da abokan arziki. Don sun yi ɓulɓul da su gwanin ban sha'awa saboda sun samu kyakkyawar kula.
Ga su Gwaggo da Maman Biyu da sauran mutanen arziki. Duk da Yaya Abubakar yana can gurin aikin shi, amma a koda yaushe yana bugo waya don jin lafiyarmu. Mukan ɗauki lokaci da shi a waya muna hira kamar ba kuɗi ake ci a wayar ba. Ba ni kaɗai ba, kusan duk wacce ya kira a cikin iyalan shi sai ya ɗauki lokaci yana fira da mai shi. Sati na 3 da haihuwa, inda daga ni har yaran yanzu alhamdulillah. Wata safiya na tashi na gyara jikina, ina zaune a bakin gadona ina shan tea. Doctor ya shigo ɗakin yana tsaye yana sanye a cikin kayansu na likitoci, fuskar shi ɗauke da murmushi kamar kullum. Ya ja kujera ya zauna a cikin sakin fuska yana cewa, "Mrs. Abubakar, ya ƙarfin jikin naki?" Na yi ɗan ƙaramin murmushi ina cewa alhamdulillah. Ya ce, "Good, masha Allah." Ya miƙo min wata farar takarda yana cewa, "Yau dai asibiti sun tabbatar da lafiyarki da na yaranki kamar yadda ya dace su yi. Don haka yau ɗin nan za mu sallame ku ku koma zuwa gida." Ban san lokacin da na saki wani ɗan malalacin murmushi ba, don a zatona zolayata kawai yake yi, sai na ga ya miƙo min takardar yana cewa, "Ga takardar nan ta sallamar ku." A hankali na furta, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Na ce cikin wata murya mai sanyi, "Likita, da gaske yau an sallame mu a asibitin nan?" Ya gyaɗa kanshi a hankali ya ce, "Insha Allahu Mrs. Abubakar. Mun kuma gode da haɗin kan da kika ba mu gurin ceto rayuwar waɗannan yaran." Ya ce, "Kin yi ƙoƙari sosai gurin ba mu haɗin kai har zuwa lokacin da muka cimma abubuwan da muke so. Don haka mun yi wa waɗannan yaran naki gidauniya daga gudunmawar da suka samu da gurare da dama as a gift." Wani irin murmushi na yi na ɗago kai ina cewa, "Doctor, ba za ku kai Wani irin murmushi na ɗago kai ina cewa, "Doctor, ba za ku kai masu ba ko yaya?" Ya ɗan girgiza kai ya ce, "Haba madam, sam ba abin da kike nufi ba ne muka yi." Ya ce, "Kin san twins ɗin da shiga idon mutane. Wannan ne ya sa muka nuna a cikin nasarorin da muka samu a asibitin cewa an haifa mana 'yan uku. Shi ne jama'a suka dinga zuwa ganin su suna kuma ba su alheri don farin ciki. Ban ji daɗin hakan ba, amma ban da yadda zan yi, dole na yi haƙuri. Ina zaune ina tunanin yadda zan koma gidanmu mu yi rayuwa da abokan zamanmu na gida. Da kuma yadda zan yi rayuwa da yara uku a matsayin ɗiyata, in shayar da su a lokaci guda kuma. Motoci huɗu ne suke a harabar asibiti za su tafi da mu da tarkacenmu gida. Inda muka yi ta sallama da mutanen asibitin irin su nurses ɗin da muka yi sabo da su a zamanmu na asibitin. A hankali motocin da muke tafe da su suke tafiya zuwa gida, ina bin ko'ina da kallo. Sai na ga kamar na yi shekaru bana a cikin garin, saboda canjin yanayi da garin ya samu. Gaba ɗaya na ga gidan namu ya canza min saboda 'yan sauyin da 'yan gyare-gyaren da aka yi wa gidan. Abin alfahari na samu Baba Ramatu da su Fattu tare da sauran maƙwabta suna tsaye a ƙofa suna jiran isowarmu. Tare da decoration ɗin guri da flowers an rubuta "Welcome home". Gwanin ban sha'awa. Antin Salin tare da mutanenta da Anti Barista sun cika guri, abin gwanin ban sha'awa. A hankali aka buɗe min motar na fito tare da taimakon Anti Barista wacce ta riƙo min hannu don na samu sauƙin fitowa daga mota. Duk da wai na ji sauƙi, amma jikin nawa sai a hankali don jikin ba ƙarfi. Maneji kawai nake yi. Ina tafe a hankali ina musu godiyar wannan karamcin da suka yi min. Hayaniyar mutane ya saka mutanen gidanmu fitowa don ganin me ke faruwa haka ne a gidan suke jin hayaniyar mata. Ashe ba su san cewa da wannan taron na taron mu ba, don ba a nan aka shirya taron ba. An yi haka ne kawai don a ɓata musu rai su ji haushi. Saboda mai kishiya ba ta ƙaunar ci gaban kishiya ko na ƙwayar zarra ne. Alhamdulillah, don manyan mata masu mutunci da karamci sun cika min fat da gida, sai 'yan ciye-ciye da lashe-lashe da tanɗe-tanɗe da tsotse-tsotse. Ga waƙar 'yan matan Larabawa ƙasar Sudan yana tashi, wasunsu suna ɗan rausayawa don farin ciki. A take guri ya haɗe da murna da farin cikin dawowata daga asibiti, inda matan gidan babu wacce ta leƙo. Ba wacce ta leƙo daga fat ɗinta. A cewarsu, wai ba a faɗa musu ba, ba su da masaniya akan hakan. Don haka ba za su yi attending ba. Sai dai kuma suna tsaye suna ɗan leƙawa ta bayan labulayen ɗakinsu. An yi addu'o'i da fatan alheri yadda ya kamata, an raba kyaututtuka. Walimar ya yi matuƙar kyau fiye da tsammanin mutum don an gwada wayewa sosai a gurin. Anty Salima Barista sai cewa take ai ni sister ɗinta ce. Don haka mutane ke min kallon ‘'yar uwarta na jini. Anti Salima da kanta ta kai wa su Anti Sadiya gift ɗin da suka yi rabo a gurin walima. Tana cewa ga kyautar ‘'yan uku nan yau Allah ya yi sun dawo gida. Gaskiya duk sanda zan yi bayanin nan an gwada min so da ƙauna abin ba zai misaltu ba. Dan dai sai in ce ni Minatu abin nawa daga Allah yake. Dan duk abin da ban zata ba ban kuma taɓa tsammanin shi ba, sai in ga Ubangiji Allah ya horo min shi a cikin sauƙi. Tun daga auren Yaya Abubakar duk 'yan matan da ke gidanmu, amma ni ce Allah ya zaɓa mai. Shekarar shi ya kai 5 da aure bai haihu ba sai ga shi ni Allah ya bani haihuwa daga cikin matan shi. Ban ɗauki lokaci ba sai ga kyautar ɗiya uku Ubangiji ya hore min a lokaci guda. Ga ni kuma ni ce 'yar ƙarama daga cikinsu mafi ƙanƙantar shekaru. Hakan ya sa ni ƙara gode wa Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala wanda ya hore min wannan alherorin a lokaci guda. Yau kuma sai ga matan birni 'yan gayu 'yan ƙwalisuwa masu faɗa a ji. Wai sun taru a sanadina don taya ni murnar haihuwa da dawowa asibiti lafiya. Ban san lokacin da na fashe da kukan farin ciki ba ina ƙara gode wa Allah wannan matsayin da na samu daga gare shi. Muryar Anty Salon na ji tana cewa ki daina kuka ‘yar uwa. Mahaƙurci mawadaci idan har ka bar wa Ubangiji al'amarinka to insha Allahu Allah na maka mafita ta hanyar alheri hanyar da mutum bai taɓa zaton samu ta gurin ba. Ta ce Ubangiji yana son bayinsa masu haɗiye fushinsu ko ɓacin ransu kamar yadda yake son bayinsa masu kyautata wa ‘yan uwansu ‘yan adam. Ta masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.